اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى، اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Hadisi na 36 mun ɗauko bayani akan sa sai lokaci yayi. An Abi Hurairah anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Abi Hurairah Allah kara masa yadda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazni zani hina yazni huwa mu'min. Manzo Allah ya ce mazinaci ba zai yi zina ba lokacin da yake kan yin zinan kuma a ce na da imani. Wala yashribu al-khamra hina yashribuha huwa mu'min, kuma ba zai yi mashayin giya lokacin da yake shan giya ya zama yana da imani ba. Wala yasriqu as-sariq hina yasriqu huwa mu'min. Manzo Allah yake cewa ba zai yi mai shan barawo lokacin da yake sata kuma ya zama yana da imani ba. Wa zada fi riwayatin, manzo Allah ya kara wata riwaya cewa wala yantahibu nuhbatan zata sharafin, mutum ba zai yi ƙwace, ba zai yi warcan abu mai daraja mai kima ba, ba zai yi warcan abu, ba zai yi kwacen abu mai daraja ba, zata sharafin, abu mai kima mai daraja wadda yarfa'un nasu ilaihi absarahum, mutane har ma saboda kimar abin da daraja abin za su daga kai suna kallon sa ba. Fiha hina yantahibuha, lokacin da yake kwacen abin ya warci waya, ya warci hula, abu ne mai daraja. Amma yanzu misali mutum yana dan shan minti ko sai ka warce, wa zai kalle ka? Babu. Da naira 20 ce a hannun mutum ya sai abu an bashi canji, yana dan kada ta haka sai ka warce, wa zai kula ka? To ba wannan ake nufi ba, amma sai ka warci abin da mutane suka dinga daga kai suna kallon ka, a ya ƙwace masa waya, ya ƙwace masa wallet, ya cire mai hula, ya warce mata jaka. To irin wannan abin ka kwata, annabi yake cewa ba za mutum ba zai kwata ba lokacin da yake kwata huwa mu'min, alhali yana da imani. Wanda yasa muka ɗauko su hadisai da suke ƙara taimakawa wajen fassara shi wannan hadisin. Kaman mun yi magana kan magana Al-Hasan ibn Ali, Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ya fassara mana asalin me ake nufi da wannan hadisin. Yake cewa muna da maratib na musulunci guda uku. Martaba na farko ita ce martaba ta al-Islam, martaba ta biyu al-iman, martaba ta uku al-ihsan. To amma al-ihsan ta fi al-iman daraja. Mun fahimci wannan abin? Al-iman ta fi al-islam daraja. To lokacin da mashayin giya ko ɓarawo ko ɗan warce ko ɗan ƙwace yake yin wannan ɗaya daga cikin abubuwan, idan yana muhsini yanzu, yana matsayin muhsini, to zai samu ci baya, zai samu demotion, zai fita daga muhsini yanzu zai dawo mumini. Kaga ya kashi mummunar asara ai. Idan kuma dama yana matakin shi mumini ne, yana matakin mumini ne shi, to sai yayi wannan aikin. Alhassan ibn Ali ya ce yanzu ya bar matsayin mumini ya kuma musulmi. Shine manzo Allah yake cewa la yazni zani hina yazni huwa mu'min. Kenan sai ka ce hina yazni, la yazni zani hina yazni illa huwa muslimin laysa mu'minan. In dai yana da imani yana mumini, to imaninsa zai hana sa yin zinar, zai hana shi shan giyan, zai hana shi yin kazan. Amma da yake imanin babu, yanzu ya zo matsayin musulmi ne, to zai iya yin wayannan abubuwan ma duka. Akwai hadisin da ke cikin Sahih Bukhari, hadisi na 6810, yana Abi Dawud hadisi na 4689, Ibn Majah ya rawaito shi hadisi na 3936, yana Tirmizi hadisi na 1625. Abi Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan hadisin yake cewa la yazni zani hina yazni huwa mu'min. Manzo Allah ya ce mazinaci ba zai zina lokacin da yake yin zinan yana mumini ba, wala yasriqu hina yasriqu huwa mu'min. Manzo Allah ya ce ba zai yi sata lokacin da yake yin satan kuma yana mumini ba, wala yashribu al-khamra hina yashribuha huwa mu'min. Manzo Allah ya ce ba zai sha giya lokacin da yake shan giya kuma yana mu'mini ba. Ka duba dan Allah karamcin manzon Allah. Annabi sai ya ce wa taubatu ma'rudatun ba'du. A bayan ya gama zinan, ya gama shan giyan, ya gama satar, daga bayan ya gama Allah sai ya bujuro masa da tuba. Me ake nufi da Allah zai bujuro mai da tuba? Al-Azim al-Abadi cikin Aunul Ma'bud juz'i na 7 shafi 460 yake cewa wawun a nan wawul hal ce. La yazni zani hina yazni wa wal hal huwa mu'min. Wawul hal ce, alhali a lokacin yana mumini wallahi ba zai wannan aikin ba, sai ya bar mumini ya zama musulmi, ya mai da kanshi baya sannan ya je wannan aika aikar. Sai yake cewa dukkan mutumin da mumini yana sane da haramcin zina ko shan giya ko sata, ya san narkon da Allah ya daura, ya ce kai ba zai yi irin wannan aikin ba saboda yana tunanin narkon da Allah ya daura kan wannan. Sannan kuma yana tunanin idan fa yana sha fa a gaban Allah yake sha, ya san Allah yana kallon sa. Abu na gaba ya sani ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid, duk abin da yake faɗa ma ana rubutawa, ballantana abin da yake aikatawa. Don haka Imaninsa ba zai bar shi wannan aikin ba. Imam Nawawi yake cewa magana mafi inganci wadda malamai suke kai shine dukkan mai yin wannan ayyukan, zina, shan giya, sata, ƙwace, warce, ya ce a gidan Ahlus sunna shine mun yadda cewa idan ya mutu zai iya shiga aljanna, yana da imani amma sai naqisul iman, imanin sai yana da rauni, zai Imam Nawawi ya ce me yasa mu za mu ce mashayi zai shiga aljanna, mazinaci zai shiga aljanna, amma sai dai za a hora shi gwargwadon laifinsa idan Allah bai yafe masa ba, ko kuma idan dai Allah zai bashi aljanna ta 10,000 sai a bashi aljanna ta 100 saboda wannan giyar da ya sha. Kaga yanzu ya mai da kanshi baya. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisin Abi Zar ya ce man qala la ilaha illallah dakhala aljanna, duk wanda ya ce la ilaha illallah har ta kai zuciyarsa ya yadda ya furta ba mota da gaskiya sai Allah, ya riga ya shiga aljanna. Annabi sai ya ce wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata. Abi Zar ya ce ya manzo Allah me kace? Yace ƙwarai Abu Zar, cewa ne wanda ya ce la ilaha illallah ta ji har zuciyarsa ya yadda babu an bauta da gaskiya sai Allah, khalisan min qalbihi, zai shiga aljanna ko yayi zina ko yayi sata. Yace ya manzo Allah cewa fa kai ko yayi zina ko yayi sata. Annabi ya ce Abu Zarru cewa ne ko yayi zina ko yayi sata. Manzo Allah ya ce Abu Zar ya ce ya manzo Allah ko yayi zina ko yayi sata. Manzo Allah ya ce Abu Zarru ko baka so ko yayi zina ko yayi sata sai ya shiga aljanna. Abu Zar sai ya juya yana cewa manzo Allah ya ce zai shiga aljanna ko yayi zina ko yayi sata. Abu Zar bai san lokacin da yake ta faɗa ba saboda jin daɗin maganar. To amma a nan sai malamai suka ce idan Allah ya masa afuwa ya yafe masa ne zai shiga aljanna kai tsaye. Idan Allah bai masa afuwa ba yana ƙarshen ahlul kaba'ir. Idan Allah ya ga dama ya yafe musu, idan bai ga dama ba ya babbaka su gwargwadon laifinsa. Allah ka saba ma cikin da zaka babbaka. Akwai ruwayar da take da hatsari, tana cikin sahih, tana cikin Tirmidhi hadisi na 2625. Abi Huraira Allah kara masa yadda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza zana al-abd, idan bawa yana kan yin zina, kharaja minhu al-iman, Allah sai fidda imanin da ke cikin zuciyarsa. Fa kana fawqa ra'sihi kazulla, Allah sarki sai aje imanin nasa akan sa yadda ka san gajimare. Lokacin da kaje zaka yi zina, Allah ba zai barka da imani kai zina ba, saboda imani wani abu ne mai tsada ai. Sai a ciro imanin a zuciyarka, Allah sai ya zara imanin a zuciyarka, sai ya daura shi akan ka hakan nan a sama kaman gajimare haka zai tsaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa idza kharaja min zalika al'amal, idan ya gama zinar tasa ya kare, ada ilaihi al-iman, sai Allah ya maida masa imanin nasa. Amma lokacin da kake kan yi din ba zai yi kana da imanin ka a jikinka ba. Wannan hadisin wasu malamai suka ce shine fassara hadisin da muke kan yi a cikin Alwar Majan shi la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, kenan an cire imanin an daura masa a ina? A ina? A saman sa. In ya gama sai a maida masa imanin sa. Akwai wata riwaya da take cikin Sahih Bukhari, ta zo a wajaje guda biyu, shine hadisi na 18 kuma shine hadisi na 1784, yana Muslim hadisi na 1704 da 9, yana Tirmidhi hadisi na 1439, Ibn Majah ma ya rawaito hadisi na 2603. Ubada ibn Samit yake cewa kunna inda Nabi sallallahu alaihi wasallam fi majlisin, wata rana muna majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam muna zaune, manzo Allah sai ya ce baya'uni ala alla tushriku billahi shay'an. Annabi sai ya ce sahabbai kuma baya kuma mu baya da cewa ba za ku yi Allah masarki tarayya da komai ba, wala tusriqu. Annabi ce kuma baya cewa ba za ku zama barayi ba, ba za ku yi sata ba, wala tazinu, ba za ku dinga zina ba. Sai al manzo Allah ya karanto ayan nan da Allah yake magana akan mata, wala yasriqna wala yazni wala yaqtulna auladahunna wala yati bi buhtanin yaftarina bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'tinaka fi ma'ruf bai'unna wastaghfir lahunna Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa dukkan wanda ya aikata ɗaya daga cikin wayannan abubuwan, duk wanda ya kiyaye min ɗaya daga cikin wayannan abubuwan, baya zina, baya sata, baya shirka, manzo Allah ya ce fa ajruhu ala Allah, Allah ne ya san iya ladan da zai bashi. Wallahi idan ka tabbatar baka Allah shirka, baka zina, baka sata, manzo Allah ya ce kana da wani gwaggwaban lada a wajen Allah. Ya Allah ka sa muna cikin masu samun wannan ladan. Wa man asaba min zalika shay'an, manzo Allah yake ce amma idan mutum ya aikata ɗaya daga cikin wayannan abubuwan da aka hana, yayi zina, yayi caca, fa uqiba bihi fa huwa kaffaratu lahu. Manzo Allah ya ce sai aka masa uquba a duniya, yayi zina aka masa bulala 100, azzaniyatu wazani fajlidu kullu wahidin minhuma mi'ata jalda, an mai ɗarin sa.
Mashayin giya an masa 80 ɗinsa, manzo Allah ya ce fa huwa kaffaratun, wannan ya zamanto yafiyar laifin da ya aikata. Wa man asaba min zalika shay'an, duk wanda ya aikata daga cikin wayannan abubuwan, fa satarahu Allahu alaihi, Allah sai ya rufa masa asiri. Allah bai tuna asirinka an gani ba, Allah ya rufa maka asiri. To yanzu manzo Allah ya ce al'amarin sai na wajen Allah. In sha'a ghafara lahu, idan Allah ya ga dama ya yafe maka, wa in sha'a azaba, idan Allah ya ga dama ka je kai ma azaba. Wannan al'amarin na hannun Allah. Shi yasa ga malamai suke da cewa al'amarin sai na wajen Allah. In Allah ya ga dama in ka je ka lahira sai Allah ya ce to ga ka dai mazinaci, amma kuma sai dai kana mahaifiyarka biyayya. Albarkacin wannan sai Allah ya ce na yafe maka zane da kai, tafi aljanna. Ga ka dai mashayi, amma sai dai kana ma iyayenka biyayya, Allah sai ce na maka afuwa, tafi aljanna. Allah yana da daman ya kai, da Allah bai ga dama ba sai ya ce ga zina, ga shan giya, ga biyayya, amma Allah ya ce ba zan yi afuwa ba. Ina ruwan Allah? Sai Allah ya ce a sa shi a wuce kamar shekara 50 haka. Shekara 50 a wuta, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mim, shekara dubu dubu ne su 50 zaka yi a cikin wuta. Allah ka tsare mu. Imam An-Nawawi a cikin Muslim, sharhin Muslim, juzi na 6 shafi na 218, yake cewa wannan hadisin da irin suna nuna mana cewa da shan giya da zina wallahi haramun ne. Duk abin da ko da yanzu Imam Az-Zahabi mai littafin Kitabul Kaba'ir ya ce ya muke gane kaba'ir, ya ce dukkan laifin da aka ce idan kai kana da uquba kaza to nan kaba'ira ne. Duk laifin da zaka ji idan Allah ya ce in ka je ka lahira sannan a tsaya a tantance, to wallahi kaba'ira ne. Daga nan shi sa Imam An-Nawawi yake cewa amma mu ba ma yanke wa mutum hukunci cewa in yayi kabira ya zama arni. Wannan ba aikin mu ba ne. Shi yasa gashi a nan ma manzo Allah ya ce yanzu al'amarin sa na wajen Allah. Hadisi kaga na cikin Sahih Bukhari da Muslim. Idan Allah ya ga dama an ka ji lahira sai ce na yafe maka. Ina ruwan Allah kuma? Ma yafa'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran. Kai Muhammad Usaimin ya ce karamcin Allah ya wuce tunanin dan adam. Idan wuta bata cika ba za ta cewa ya Allah hal min mazid, hal min mazid, hal min Allah a karo min, Allah ka ji hada mammiya, Allah a karo, ita so ake so a ciki a ta karowa. Allah sarki sai ɗauki kafarsa mai albarka sai daura mata, duk inda bai cikan ba sai ta ji yayi full, sai da ce Allah na cika, na cika, na cika, na cika, Allah na yi shiru, sai ta yi tsit. Aljanna zai zama akwai su kafta kaftan gidaje ba su cika ba, kafta kaftan gidaje ga sunan. Manzo Allah ya ce talakan gidan aljanna shine wanda gidansa ya kai girman duniyar nan guda 10. Allah sarki wani bawan Allah muna karatu da shi ya ce wallahi malam, ya ce ina ni wallahi aka bar ni a cikin talakan aljanna ma nace kar ka wannan fatan, idan fa ka zama talakan aljanna kai ne fa kashin baya aljanna. Ce malam inda ina ciki kuma na shiga can aje a gama. Wallahi sai ban tausayi bawan Allah. Eh ba sai ban tausayi, ya ce ni fa indai malam indai na ga na shigan nan in aka ga dama bara bar na bakin ƙofa. To sai a samu wasu kafta kaftan gidaje ba masu shi, to Allah ba zai bar su haka ba. A take Allah madauki sarki sai a halicci sabbin mutane a bakin aljanna. A bakin aljanna a shaf shaf za a halicci mutane, ku tashi a tada su, mutane ne full mutane, sai a ce ku zo ku shiga ku cike gurbin gidajen da suka rage a aljanna. To Imam Muhammad Usaimin yake cewa idan har Allah zai irin wannan karamcin, ina kake tunani da wanda ya zo ya azumin Ramadana? Abinda Usaimin ya fara faɗa kenan, azumin Ramadana. Da taraka da'amuhu wa sharabahu wa shahwatahu lillah. Yayi sallar asuba, yayi sallar isha'i. Bashir mashayina fi zulumati bin nuri tam yawm al-qiyama. Yace Allah mai sarki su ake fatan ya musu karamci, da haka Allah ba zai barka a wuta ka tababbakuwa ba. Allah zai cire ka dai komin daren dadewa. Allah ka saba ma cikin ma da za mu shiga. Sannan Muhammad Usaimin a cikin sharhin Sahih Muslim juzi na 5 shafi 621 yake cewa aqidar Ahlus sunna shine al-hudud kafarat, dukan haddi kafara ne, mun yadda wannan duk haddi kafara ne. Amma yake cewa ka sani idan aka maka haddi kan wani laifi da kai yana da sharuɗa guda biyu shi wannan haddin. Misali yanzu aka kamo mazinaci yayi zina, za a masa bulala ba 100 ba akan wannan zinar ita da aka kama shi, ita ce idan aka masa haddi yake zama kafara gare shi. Ku fahimci wannan Hausar? Amma dama tsohon mazinaci ne wanda ya a baya ba a musu haddi ba, yanzu al'amru amruhu ila Allah. Ba gane Hausar ba? Yayi zina tara, ba a gan shi ba, ba a kama shi ba, ba a sani ba.
Lokacin da ya ta 10 sai aka kama shi. Yanzu wannan sai muka samu shaidu mutum nawa? Mutum nawa? Hudu suka ce sun gan shi. A nan kaga za mu tsaida masa haddi ne gini akan abin da wa'annan shaidun suka gani ba? To shikenan sai muka masa haddi. Yanzu wannan zina ta gomar ita ce ta zama kafara. Tarar ai satarahu Allah, Allah ya masa sitira, al'amarin na wajen Allah. In Allah ya ga dama su ɗin ma ya yafe masa, idan bai ga dama ba Allah ya masa horo akai. Idan yanzu ya mun an masa bulala ya tafi, sai sake ɗauko ta karuwa, sai zo ya sake zina, aka sake kama shi, to kada a ci ayya da za aka zane shi, sai za a sake zane shi. Mun ji wannan? To idan kuma dama bayan zinan kuma yana shan giya, to ba za a ce an kamo shi yayi zina ya sha giya, to ba za a ce to ai bulalar zina 100 ce, bulalar giya 80 ce, sai a ce to yanzu idan aka hada ai za a iya cewa an samu 80 ɗin giya kuma an samu 100 me? Kun ga lissafin nan? Ba gane ba? A cikin 100 ai an cire 80 ɗin giya, an samu 80 ɗin giya, kuma an yi 100 me? Zina ba? To shi Allah ba a mai wannan mathematics ɗin. Wannan arithmetic ɗin ba? 180, barakallahu fi. Sosai ma kuwa. Ba Allah wannan arithmetic ɗin. A duniya ne ake irin haka ba? Sai a to ai tunda yayi kaza to ai a iya ɗaukan kaza a cikin kaza da yayi. Allah ba a yi wannan arithmetic ɗin. Kuma Allah kaga ya kowa iya lissafi yayi. Ne da Allah yake cewa mene fa salasatun fil hajji wa sab'atin idza rajatum tilka asharatun. Kaga Allah ya lissafi ne. Baturen da ya rubuta akan almawaris juz'i 10 akan ilimin rabon gado. Bature ne ya gama rubuce rubucensa akan ilimin rabon gado. Aka ɗauko masa UC walakum da yastaftunaka, da aka masa bayanin ta filla filla sai ya ce a juz'i 10 sa akwai abin da Allah ya faɗa bai faɗa ba, ko babu abin da ya faɗa wanda Allah bai faɗa ba. Ba ga lissafin ba? Duk abin da ya rubuta a juz'i 10 sa a cikin UC da walakum da yastaftunaka duk Allah ya faɗa. Akwai wani abin da yake cikin UC da yastaftunaka da kuma walakum wanda shi kuma bai sa a cikin juz'in sa 10 ba. Wannan yasa ya musulunta. Idan ka ɗauki raban gado za ka gane Allah ya fi kowa iya lissafi. In dai ka raba gado da dai in ka zo ka kwatsa kuɗin, kuɗin sai ya ƙare. Haka ne ba? In ka ɗauki raban gado daidai kai daidai, in dai ka raba kuɗin daidai, in ka dawo ka ce bari ka haɗe kuɗin, za ka samu kuɗin ya ƙare. Idan kuɗin bai ƙare ba, ka ga wanda canji ya rage, to kai lissafin ka bai zama daidai ba. Da haka Allah ya fi kowa iya lissafi. Shi yasa ga da ba za a yi wa Allah wannan lissafin ba, saboda Allah ya fi kowa iya lissafi. Sannan malamai suka ce ya za mu yi da mutumin da ya yi zina a ɓoye ba a kama shi ba, ya sha giya a ɓoye ba a kama shi ba, yanzu mai ayu ma'afdal, shin ya kawo kansa a masa hukunci ne ya fi, ko kuma yastur bi sitratillah, ya zauna ƙarƙashin sitiran Allah ya je tuba shi ya fi, ayu ma'afdal? Malamai suka ce wannan tana da harshen damu. Idan ya zama bai taɓa yin zinan ba a rayuwarsa, tsautsayi tsautsayi yasa sai ya faɗa tarkon wannan karan, to yanzu a nan yastur bi sitratillahi afdal. Yanzu tunda ba kama shi ba, ba a gan shi ba, ba a sani ba, ya zauna cikin sitirar Allah ya tuba ya koma ga Allah shi ya fi, kar ya kawo kanshi a masa haddi. Mun gane? Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Hazzinan ma na ciki da aka yi tuba ya koma ga Allah. To amma mutumin da ya san dama halinsa ne kullun kullun yana yi, ba ta masa bulala ba, to abin da ya fi kamata shine kawo kansa a kai shi masallacin juma'a ranar bayan sallar juma'a ko bayan sallar la'asar, mutane sun gama taruwa, mutanen gari da babansa da mamarsa da sirikansa da ƴan uwansa, yayin da yake so ya aura ma babanta yana wajen, an biya sadaki Asabar ta sama auren, a zo a sa shi gaba, a ɗaura shi sama kan duro, a masa bulala. Me yasa malamai suka ce shi ya kawo kansa? Saboda ya saba, shi ya san idan aka masa wannan tereren da ikon Allah ya bar zinan kenan. To yanzu a nan sai suke cewa shi kuma gwanda ya kawo kansa. Allah ya sa mu fahimta. Sannan malamai suka ce wani lokaci talauci yana isa mace ta yi zina. Talauci ba yana sa mace ta yi zina. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi yake cewa dukkan wanda Allah ya jarrabe shi da 'ya'ya mata biyu ko uku, Ko sama da haka, manzo Allah ya ce ya ɗauki ɗawainiyar su, abin da suke buƙata na ci, sha, sitira, kayan amfani, abubuwa, ya ɗauki ɗawainiyar su. Manzo Allah ya ce har ya aurar da su, ba abin da zai hada shi da wuta sai dai kawai faɗin Allah sarki wa in minkum illa, kawai ya wuce ta saman wuta a ce masa ai wannan ce wuta da ce to jahannama sai an jima, kawai shine abin, amma ba abin da zai hada shi da wuta. Saboda ɗaukan ɗawainiyar ƴa mace yana da matuƙar wahala, ba kamar ɗa namiji ba ne, kaga shi ai gardi ne, zai fita ya dako, ya fita ya moya, ya fita ya waye, ya rayu babu ruwansa. Yaro kamar wannan sai ya moya ya samu kuɗin kashewa, haka ne? Amma yanzu mace kamar wannan ta isa ya moya? Ba za ta iya ba. Shi yasa ɗawainiyar ta kaf yana kan mahaifinta. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari hadisi na 1421, yana Muslim hadisi na 1022, yana Sahih hadisi na 2523. Abi Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wani mutumi cewa, kusan hadisi ma din mun san shi, mutum yake cewa na yi rantsuwa la tasaddaqan nabi sadaqatin, ya ce wallahi sai na yi sadaka da wani kuɗi na, fa kharaja bi sadaqatin fa wada'aha fi yadi sariqin. Da ya fita da sadakarsa kuɗi mai yawa, ya zauna ya rufe fuskar sai buya, yana so ya bare ta fi sabilillahi. Kawai wanda zai tarar a hanya ya bashi wannan kuɗin, ashe barawo ne. Kawai sai danka barawo kuɗin. Da haka mutanen gari da gari ya waye sai suke ta cewa a ikon Allah, ka ga wani mutum mai sanya sadaka dan Allah ya ɓoye kansa ya buya, amma da tashi ba da sadaka sai ba da ta ga barawo. Sai mutumin ya ce to na gode Allah, na gode Allah, Allah Ubangiji sa Allah ya karɓa. Sai sake rantsuwa ya ce wallahi na rantse da Allah sai na sake yin wata sadaka. Da a dare na zuwa mai zuwa sai sake ɗebo kuɗi mai yawa kamar na jiya, ya fito ya tsaya akan hanya. Mutumin farko da zai fara wucewa wata mace ce ta da yawan karuwancinta, kawai sai danka mata kuɗin. Yana danka mata kuɗin, ashe mutanen gari sun ji labari. Da gari ya waye sai aka dinga yadawa, a wani mutum ya zo yana sai sadaka dan Allah, amma sai ya kuskure sai sa a hannun karuwa. Ka san wace karuwa ma, karuwa wance ba. Sai abin ya dame sai ce Allah na gode maka da wannan sadaka ne, Allah ka sa ka karɓa. Sai ce wallahi na rantse sai na sake yin wata sadaka. Sai sake fitowa da kuɗi. Da ya fito da kuɗi zai sadaka sai sa a hannun multimillionaire. Miloniya mai kuɗi ne, mai kuɗin garin ya zo wucewa, kawai sai bashi. Sai mutane, ka san mutane Ibnu, aka ce a'a kai wannan mutumin da ya sake kuskurewa, ya sake bawa mai kuɗi dukiyarsa. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'at fa'utiya, sai aka zo masa imma zahiran malaika ya zo masa, wa imma a mafarki malaika ya zo masa. Faqila, sai aka ce masa amma sadaqatuka ala sariqin, kaga sadakar da kawa wannan barawan, fala'allahu an yastaf an sadaqatihi, daga wannan sadakar da ka bashi in Allah ya daga ranar ya daina sata, dama babu ce ta sa yake kuma ya samu jari, ya daina sata. Wa amma zaniya, amma ita wannan karuwar da ka bata sadakar, fala'allaha an tastafif an zinaha, dama babu abin da za ta ci ta sha a ɗawainiyar rayuwarta ne sa take zinan, daga sadakar da ka bata ta kame ta daina zinan don ta samu jari ita ma. Wal gani, shi wannan mawadaci mai arzikin, fala'allahu yughayyir, shi ma ana fatan zai canzu, fa yunfiqa mimma atahu Allah, ya dinga ciyar da dukiyarsa kan abin da Allah madaukin sarki ya bashi. Da wannan sadaka ita ma Allah ya karɓa, baka kuskure ba. Hadisi na gaban da za mu shiga yana da dan tsawo, ba za mu iya cin masa ba, sai sati na sama insha Allah ta'ala. Sati mai zuwa nan gaba ɗaya ba karatu saboda sallah ko baka, sati na sama insha Allah sai mu shiga hadisi na gaba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.